Rahmatullahi wa barakatu. Yau Asabar 1 ga watan Janairu shekara ta 2022, wanda ya daidai da 27 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443, a wannan masallaci na Umar bin Khattab, shataletalen Dangi. Za mu tashi a kan fasali na huɗu ko? Ya ce alfasalun rabi'u, fasali na huɗu, al'isaru, mutum ya fifita buƙatar wani a kan tasa, ko ya fifita wani a kansa. Wa hubbul khairi, da ko mutum ya zama mai son alheri ga kowa ko mai son alheri ga waninsa. Shi isari ma'anarsa shine ka haƙura da abin da kake so ko kake da buƙata don wani ya samu, ko kuma ka bashi abin da kai kake da buƙata don shi ya amfani da shi. To shi isari akwai inda ba a yi, akwai kuma inda ake yinsa. Inda ba a yinsa shi kuma saɓani malamai suka yi a ibada, kamar da babanka da kai, mahaifinka yana son sahun gaba, kai ma kana son sahun gaba, ka haƙura ka ban masa sahun gaban nan saboda shi ya samu. To shi Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu da wasu malamai suna ganin cewar ka haƙura ka bar wa mahaifinka sahun gaba, ka je sahu na biyu. Su kuma jumhurin malamai suna ganin ka riƙe sahun gabanka, in ya so shi mahaifinka ya je sahu na biyu, domin lahira ce kowa neman teki. Da haka su jumhur suna ganin ka bar mahaifinka ya je sahu na biyu, ka zamanka a sahu na gabanka. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, ka haƙura ka bar wa mahaifinka. To duk wani aiki na alheri da ake samun lada, to ana ganin a nan wajen ba a buƙatar ka bar wa wani sai idan kai ba za ka iya ba, saboda ita lahira kowa neman ta yake, kuma ba wanda yake da garanti, kuma ba wanda yake da tabbacin aikin da ya yi shi ne ya fi kyau a kan wani. Da haka wasu malamai suna ganin aiki na ibada babu fifita wani a kai, wasu ko suna ganin akwai. To su suna magana ne akan shin biyayya ce gaba ko kuma ladabi ne gaba. Ma'ana biyayya ce take gaba idan ta ci karo da ladabi, ko ladabi ne gaba idan ya ci karo da biyayya. Madogaransu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya sulhu, ya ce da Bilal, idan lokacin sallah ya yi ka kira sallah, ka kira Abubakar ya yi limanci in har ban zo ba. Sallar la'asar Annabi ya tafi Bani Amr bin Auf. Ya tafi Bani Amr bin Auf, lokacin sallah ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba. Bilal ya kiran sallah, ya zo ce da Sayyidina Abubakar, za ka yi limanci in kira sallah? Ya ce insha Allah. Da haka ya zo ya kabbarta sallah ta la'asar. Ana cikin sallah Annabi ya shigo ya tsaya a sahu na baya. Mutane suka dinga tafi da tasbihi na cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo domin Abubakar ya sani. Da ya ji tafi yawa da tasbihi ya waiga, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a sahun gaba. Sai ya yi ƙoƙarin ya jawo da baya domin Annabi ya ci gaba. Sai Annabi ce ci gaba da sallah, ci gaba. Ya ɗaga hannu ya ce alhamdulillah, amma bai ci gaba ba, sai ya dawo baya. Bayan an gama sallah Annabi ya ci gaba, ya je koma ya ci Annabi zama liman, Abubakar ya dawo sahu na farko.
Bayan an gama sallah, annabi ce, Abubakar, ya na ce ka ci gaba, ka ƙi ci gaba da sallah? Kaga ya ba shi umarni, yace bai kamata ɗan Abu Quhafa ya shige gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai masa faɗa ba, bai masa kashedi ba, ya ƙyale shi. Saboda me? Saboda ladabi da ya nuna ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wasu ke ganin cewa ladabi ne gaba ko umarni. Wuri na biyu da aka zo sulhu na Hudaybiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali bin Abi Talib ya zama sakatare ya yi rubutu. Ali bin Abi Talib ya ce wannan shine sulhu da aka yi tsakanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Suka ce a'a, ba mu yarda da bismillahir rahmanir rahim ba, sai dai bismikallahumma. Ba mu yarda da annabi Muhammadu ba, sai dai Muhammadu dan Abdullahi. Annabi ce goge ka rubuta yadda suka ce. Yace shi ba zai goge ba, shi ba zai goge wannan ba. Annabi ya karɓa ya ce ina ne inda kai rubutun? Ya ce nan. Ya soke. Ina ne inda ka sa annabi kaza da kaza? Yana mai soke. To kaga ga umarni amma ga ladabi, da ka ce fifita girmamawa akan bin umarni. To shi sa wasu malamai suke ganin uba idan ya zo bai samu sahun gaba ba, to ɗansa ya tashi ya bashi. Haka kuma duk wani aiki na ibada, kamar misali kai baka je Maka ba, babanka bai je Maka ba, kuma gashi ka samu kuɗin zuwa Maka, waye zai fara zuwa? Shi ne wasu suka ce babanka ya je. Su jumhur suka ce a'a, kai ne za ka, domin kai ma baka je ba, shi ma bai je ba, kuma kuɗinka ne. In Allah ya kai mu wani shi kenan. Su kuma suka ce a'a, uba ne zai tafi saboda girmamawa. Wasu kuma suka ce idan an tabbatar ubansa zai rayu, shi kenan sai ya haƙura ya je. In kuwa na ganin ubansa ba zai rayu ba, to sai a ce shi ɗan ya haƙura, uban ya je, tunda shi yana tsammanin shi zai rayu sai ya je. To wannan a nan ba a isari. Kamar misali ɗan kasuwa ya ji labarin ana sai da wani abu da tsada a wani wuri, ya kwashi kayansa salin alin ya tafiya sai je ya sayar, bai gaya abokansa ba, bai laifi ba. Ko kuma suna zaune ana hira, aka yi masa waya cewar ai kaya kaza da ake nema suka ake wahalar su, wane ya kawo su a wuri kaza da farashi mai arha. To ya zage ya je can ya siyo kayansa ba tare da wani ya sani ba, ba za a kama shi da laifi ba, ba za a ce don me bai isari ba. Ko kuma misali kamar ɗan bol, ya ƙi, yana ganin kamar zai ci bol, ya ƙi yin fasin, shi ya ci, ba za a ce ya laifi ba. Ko kuma misali mutum ya ga an zo ana neman kyau, ana auna sarauniyar kyau, ko kuma ana son wanda ya fi ado, kai ka ga wannan ya yi ado bai daidai ba, amma kai kuma kai naka daidai, ka ƙi gaya masa yadda zai gyara don kai ka tafiyar ka, ba kai laifi ba. Duk wani abu na duniya, ko misali wajen muƙami, ka zo kana neman muƙami, wancan mai na neman muƙami, kamar 'ya'yan sarki, kowa ya zo yana magana su, ɗa na nema, uba na nema, wa na nema, ƙani na nema, kowa ya fafutuka, ka ture mahaifinka ka zama sarki, ba kai laifi ba. Ko ka ture wanka ka zama sarki, ko ƙaninka, ba kai laifi ba. Ko kuma ga wata mace kana so, babanka ma yana so, wanka ma yana so, abokinka yana so, surukinka yana so, ka yi 'yan dabaru ta so ka, ka kashe su, ba kai laifi ba. A irin waɗannan abubuwa ba za a kama ka da laifin isari ba. Amma a inda wani mutum zai halaka kuma kai za ka iya kuɓutar da shi da kowace irin wahala za ka sha, to wannan dole ka yi. To wajen wannan isarin ana ke samun saɓani. Amma a abin da yake na abinci, na sutura, na tserar da rai, wannan kai ka mutu kamar soja, kamar ɗan sanda, Su su je su mutu don mutanen ƙasarsu su rayu, kaga isari. Ko kuma wani ɗan sanda ya je ya tashi ya afka cikin wata rigima don ya tsira da 'yan uwansa ko ya tsira da ƙasarsa, kaga isari ne. Wani daman shi ya siya kuma aikinsa ne dama. Ina fata an gane. Da haka ba za ka kama mutum da laifi akan harkar duniya ba, ko akan harkar mulki, ko akan lahira. A'a, ma'anar isari shine ka haƙura don wani ya samu, shine sacrifice. Amma sacrifice nan da za ka yi ya danganta da bukatarka da juriyarka. Idan ba ka da ƙarfin zuciya da za ka haƙura, to sai kai ka hana shi. Abin da ya sa aka yi wannan bayani, don wasu lokuta mutane suna ganin laifi kamar 'yan kasuwa, kamar wajen neman mukami, kamar wajen neman sarauta, kamar ɗalibi a aji ana jarabawa. Kai kana son kai na ɗaya, shi mai na so na ɗaya, ba za ka gaya masa jarabawa ba, daman doka ma ta hana. Ba za ka gaya masa ba, ko da kai na gani ya yi kuskure shi ya shafa, kai dai ka ce jarabawa ka. An fahimta? To shi ne malamin zai magana kan isari. Amma idan akwai mutum mai kamala kamar yadda sahabbai suka yi, kamar yadda malamin zai mana misalai, to wanda zai iya yi, to sufa ce ta kamala, ta martaba, ta mutunci, ta kima. Amma wanda ya ƙi yi, to ba za ka mashi da laifi ba, sai fa idan yana da tsananin son kansa. In mutum ya zo mai tsananin son kansa ne, to wannan kuskure ne, mummunan ɗabi'a ce. Domin son kai in yi yawa yana sa ƙyashi, yana sa hasada, yana sa hikidu, to wannan ba a so. Yake faɗa?
Wannan ra'ayin guda uku na zaman sahun gaba da mahaifi a cikin ukun wanne ya fi cancanta
Ya danganta da mutum. Wani zai haƙuri ya bawa mahaifinsa don yana ganin girman mahaifinsa ya fi, wani kuma zai ga ni ma ina so. Muhimmi shine kada ka zargi wanda shi bai ba. Ka fahimta? Yau.
Wajen sarauta fa, shi ɗan shi ma bai da girma ba ya bashi.
Me laifi a ciki dan ɗaya kada babansa wajen sarauta?
Wani ma ya ladabi ya ladabi ya bashi.
Na? Ah, yanzu kai a kasuwa kullum kana ladabi ka ƙyale mutum ya Ko da yake akwai Abu Hanifa, akwai wani daga cikin tabi'ai, ba Abu Hanifa ba, ya zo ya sai kayan wani mahaloki da kuɗi da yawa. Bayan ya gama siya, sai ya sami labari shi wanda ɗan kasuwa yana zuwa wata ƙasa ne sai da kayansa, yana cin kasuwa a wani gari. Da haka sai wannan mutum ya zo ya sai kayan wannan mutumi mai tafiya wata ƙasa ya siyar, saboda kaya sun yi arha. Bayan ya gama siyan kayansa da 'yan watanni ko kwanaki, sai ya ji labari cewa a garin can da wane ya saba kai kayan siyar, kaya ana neman su ido rufe an rasa. An fahimta? To sai ya zo ya same shi ce, na sai kayanka, amma na samu labari cewa inda kake kai kayanka ka siyar, to yanzu ana neman wannan kaya kuma za ka samu riba fiye da wanda na baka. Dawo min da kuɗina, ga kayanka ka je can ka siyar. Wannan shi ya ga damu, ba dole ba ne. Kawai sai kai ka samu banza ta tashi, kawai sai ka tafiya ka kawai ka rabu da shi. In ka dawo ka ce, a inda kake sai da kayan na samu labarin na je na sai da kayan a can. Ba komai, baka saba Allah ba, ba amma ba zai hana wani ya ce ba kyauta ba. To nan ba saban Allah ba. A harkar duniya kamar da kake magana misali, babu. Yanzu ka kala jibali da kake kallo, sai ka da wansa an gana neman sarauta ta faɗo a gidansu, ko ba ji tausayinsa ba, ko ƙaninsa, make shi zai yi, yi masa zuru-zuru. Ga magani na zama a wajen karatu a wani sahun gaba, in sarauta ta faɗo a gidansu, guduwa zai yi je kulle-kulle da 'yan siyasa mutanen sai kare ɗan uwansa. Kasa Allah kuwa ba zai saurare shi ba, sai dai kawai Allah ya isa a zuci. Ka fahimta? Amma mun san bai laifi ba ai. Na'am? Bai ya ga maka bashi da lafiya, ya warke.
Ba ga abin da fara yi mata kunan na shigo a yawon ki Bello Gogori da ke nufi. Shi yanzu Bello Gogori da kake kallo, ka san Allah in sarauta ta faɗo a gidansu, makeyansa zai da kannansa ya hau. Ga ma 'yan siyasa da yake kulle-kulle da su, su zai ɗaure masa gindi kawai ya shige. Kuma gobe zo wajen karatu ya dinga sadaka Allahu azim. Da haka babu zunubi, babu faɗa a nan. Dalili saboda lokacin da Sayyidina Umar ya zo zai mutu bayan an soke shi da makami, ya ga cewar babu wani mutum ɗaya da shi zai iya zaɓa, saboda kowannensu yana ganin ya cancanta, amma kuma akwai wani abu da yake ganin wani ya fi cancanta. Da ka ɗauki waɗannan mutane guda shida, da Usman, da Sa'ad bin Abi Waqqas, da Aliyu bin Abi Talib, da Abdurrahman bin Auf, da Zubair bin Awwam, da Talhatu bin Ubaid, su biyar, su shida. Ya ce waɗannan a cikinsu a zaɓi shugaba. Kaga da aka zo wajen zaɓen shugaban nan, aka ce kwana 3, in ba su zaɓi shugaba a kwana 3 ba, Umar bin Khattab ya ce da Suhaib, ka yi limancin sallah har zuwa lokacin da za a zaɓi halifa. Ya ce da Abu Ɗalha, ka samu samari lafiyayyu, idan aka wuce kwana 3 ba su zaɓi shugaba a cikinsu su shida ba, to a kashe su. In ya so musulmi su zaɓi wanda suke so, saboda ba zai yi a zauna ba shugaba ba kwana 3. Yakin kwanan farko aka zauna aka yi duru-duru, waye zai haƙura, kowa ya shiru, waye kowa ya ce yana so, duk su biyar ɗin ɗaya ne baya nan, domin shi ɗaya da baya nan ya ce ƙuri'arsa ta wane ce, shi ne Zubairu bin Awwam, ya ce ni ƙuri'ata ta Ali bin Abi Talib ce. Kaga sura biyar ke. To su biyar ɗin duk cikinsu kowa ya duru-duru ba zai sauka iba wa ɗan uwansa kwana guda. To shine kashi gari Abdurrahman bin Auf ya ce to na ga kowannenmu yana son halifancin kuma ba wanda yake da shirin ya sauka, to ni na janye kana daga 'yan takara, in kun yadda ni in shugabance ku a zaɓi wanda ya kamata. Kaga sura mutum nawa kenan? Sura huɗu. Suka ce sun yadda. Ya ce to tun da ku huɗu ne, kowa ya zaɓi ɗaya, ku zama ku biyu, kowa ya zaɓi wanda yake so ya haƙura. Kowane mutum ɗaya a cikin ku ya zaɓi mutum ɗaya ya haƙura. Wannan ya ce na zaɓi wani da ba zan gaya muku ba, wannan ma ya ce na zaɓi wanda ba zan gaya muku ba. Sura su biyu, da Usman bin Affan da Aliyu bin Abi Talib. Ya ce to cikin ku kowa ya ɗaya ya bawa ɗaya, kowa ya shuru. Duk su biyun. Ya ce to ɗayan ku ya bawa ɗaya, ba wanda ya ce ya yi ɗaya, kowannensu. To kai me yasa kake son ka zama halifa? Saboda kaza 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 kaza. Kai fa saboda kaza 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 kaza. To kowannensu ya ce ba zai sakar wa ɗan uwansa ba. Kaga da kinin ba wai nagarta ce dan ka ƙi haka a ce baka da ita ba kuma. Ba za a ce baka da nagarta ba kuma a ce a ai ka ƙi nan, a'a ba ka ba shi da ba su laifi ba. Ya ce to tunda kowannen ku ya ƙi ya sakar wa ɗan uwansa, to bari ƙuri'a ta hukunci. Shi saboda gobe shi ta ce ranar ƙarshe. Shi ne tashi ya shiga yawo, ya zo masallaci, salamu alaikum, wa yake son Ali bin Abi Talib? Ya daga hannu, a daga, a ƙirga, a aji. Wa yake son Usman bin Affan? Ya daga hannu, a ƙirga, a aji. Ya je gidan yawa inda yake da mutane da salamu alaikum, wa yake son Ali bin Abi Talib cikin kuwa? Da wance da wani da wani, a ƙirga, a rubuta. Wa yake son Usman bin Affan? Da wance da wance, a rubuta. Ya tafi kasuwa, ya shiga wannan kanti, ya shiga wannan kanti, wa yake son wannan, wa yake son wannan. Ya je ya sami yara ma suna wasan ƙasa, ya ce wa yake son Usman, suka ɗaga hannun ƙirga. Wa yake son Ali? Suka ɗaga hannun ƙirga. Haka ya ta yi tun safe, tun asuba yana yi, ya kwana guda yana yi. A ƙarshe zo ya zo na ƙirga abin da ya samu. Da ya gama lissafawa sai ya kira su, ya ce kai, idan wane ne ya zama shugaba za ka bi shi? Suka tattauna da ba zan muku dogon bayani ba. Yi zan bi shi. Kai kuma wani ne fa? Ya ce yi zan bi shi. Kowannen ku ya yarda duk wanda ya yi nasara a cikin ku zai bi kowanne? Wannan ya ce ya yarda, wannan ma ya ce ya yarda. Ya ce to shi. To kaga ba a kama su da laifi ba, wanda zai ce sun yi zunubi idan wannan ya kisa karo wannan. Usman ba zai zo ce ai ni wanka ne, na girme ka, ni ya kamata ka bari, na fi ka kuɗi, na fi ka, a'a. Zai ce a kai wana ne, kai Usman bin Affan kai wana ne, kuma ni dan uwan annabi ne, sirikinsa ne, ni ma sirikinsa ne. Ba zai zuba da ya kawo wannan, kawai a ƙarshe ƙuri'a ce ta tabbatar da wannan, ta kada wannan. Za ka babu zunubi, ba za ka zo ka ce an yi saɓon Allah ba. Kun gani? Yawwa. Da ka idan ka ga saraki suna rigima, kada ka ce sun yi laifi. A'a, kai ma dan ba sarakin ba ne ba ta shafe ka. To.
Na malam, bisa ga al'ada wacce ake kai, ana fifita al'ada a bisa shari'a wani lokacin a urfi. To malam, a nan yadda ka ba da scenario, yadda ka ba da labarin a hadisin da suka tabbata akan wannan na Sayyidina Umar da kuma na wancan da yana sallah yake dawo ba Sayyidina Abubakar. Wato malam, nan gurin sun fifita al'ada da ladabi kenan a bisa ga umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Waɗancan guda biyu ba, kamar Abubakar da Aliyu, kaga sun fifita girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ba za a kama wani mutum da laifi akan dan yayi rigima akan haƙƙinsa ba, ko kuma dan ya zo yana neman abu da yake kowa yana nema ba. Ka gani? Ba za a ce ya laifi ba. Ka fahimta? To zai fifita wani a kansa, asara gairahu ala nafsi, zai fifita wani nan a kansa, wa faddalahu alaiha, kuma ya ɗaukaka shi a kansa. Faqad yaju'u, zai iya jin yunwa, li yashba gairahu, don wani sai ya koshi. Kaga wannan ba laifi idan ya zama da likita bai ce kada kai ba. Wa ya aisha, zai iya jin kishirwa, ya haƙura, liyar wuya siwahu, don wani sai ya sha ruwa ya ƙoshi. Wannan ba kai laifi ba. Bal ba ma a nan ta tsaya ba, ƙadi ya mutu, zai iya mutuwa fi sabila hayati akharina, dan wasu su rayu, kamar soja, kamar ɗan sanda da raguwarsu. Wa ma zalika bi badi'in, wannan ba wani abu ne sabo ba a wajen musulmi. Mutum ya haƙura don wani ya rayu, mutum ya mutu don wasu su rayu, mutum ya cutu don wasu su amfana, ba wani abu ne sabo a wajen musulmi ba. Wala garibun, ba wani abu ne baƙo ba ala musulmin, a wajen musulmi. Tashabba'at ruhahu, in dai musulmin nan ya zama da ruhinsa ya ƙoshi bi ma'anar kamal, da ma'anar kamala. In mutum ya kai gaya wajen kamala, wajen mutunci, wajen kima, wajen daraja, wajen sanin martabar kansa da martabar wani, ba wani abu ne baƙo ba ya haƙura don wani ya amfani, ya sha wuya don wani ya ci riba, ya ci wahala ba ƙarama ba don rayuwar wani ta tabbata. Wani ba wani abu ne sabo a wajen musulmi ba, matuƙar zuciyarsa da ruhinsa ya ƙoshi da kamala. Wanda ba'at nafsuhu, kuma mutumin da yake son daraja, yake son kima, yake son martaba, wannan ba wani abu ne mai wahala a wajensa ba. Wal jamil, mutumin da yake son abu mai kyau, a ce yayi daidai, yayi kamata, yayi abin da ya kamata, wannan ba wani abu ne na wahala a wurinsa ya fifita wani a kansa ba. Tilka hiya sibgatullah, wannan rinin Allah ne wanda Allah ya zaɓa, wanda zai haƙura da bukatarsa don wani. Yanzu kamar wancan yaro da muka yi magana, Dr. Hayatu, ɗan gidan Dalhatu Gwarzo, wanda yaro da yake karatu yake aiki a China, ka ɗauki albashi Ka ware bukatarka ka aiko da ragowar garinku ka ce a taimaka wani. Kaga wannan ai ba kowane mutum ne. To kaga wannan kamala ce, ɗabi'arsa ce ta kamala, ba kowa ne zai iya yin waɗannan abubuwa. Wa man ahsanu min Allah sibga, ba wanda ya fi Allah rini. In Allah ya rina ka akan irin wannan kyawawan halayen ɗabi'a, to sai ga Allah ya taimake ka bayan da za a yi da kai. Zai maka al'ada, zai maka ɗabi'a, zai tsari ne irin tsarin mutanen kirki as-sabiqi ne waɗanda suka gabata. Wa daribun fi darbil awwalina, kuma ya shiga ziri ko kuma cikin ƙungiya ko cikin jama'a ta farko, alfa'izi ne waɗanda tuni suka yi nasara, kamar Sama'ulu wanda aka kashe ɗansa saboda ya kare amana. Ya aiki ɗansa yaƙi, wani sarki Nu'uman ya aiko masa da dukiyarsa, ya ce gashi da Allah ya ajiye masa dukiyar nan, ɗansa ƙarami ne, in ya girma zai bashi, amma ya san in ya bar dukiyar nan manyan sarakuna na Rome da shauransu za su ƙwace. Ya ba Sama'ula ajiya, sarki Nu'aim ko Nu'uman. Wani sarki ya samu labari ya kawo yaƙi cewar sai an bashi waɗannan kayayyaki na sarauta, shi kuma ya kulle ƙasarsa don ba zai iya ƙasa ba. Mutanen garin nan suka zauna ba shiga ba fita, shi kuma ya tsare gari duk hana shiga da fita akan dole sai an kama masa waɗancan kayan sarauta. Sama'ulu ya ce ba zai ba. Ana wannan hali ɗan Sama'ulu mahaifinsa ya tura shi yaƙi wani gari, ya dawo, wannan sarki ya kama shi, ya aika ce ga ɗanka a hannuna, ko ka aiko min da waɗannan kayan sarauta ko in kashe shi. Ya ce to ka tambayi shi ɗan nawa ya zaɓa da in bayar da kayan amana da aka bani da shi ya mutu, shi za ka tambaya. Ya ce baba ka bari a kashe ni, kada ka yi abin kunya. Haka aka kashe shi, aka rataye shi a ƙofar gari, ya koma. To kaga wannan ba abu ne mai sauƙi ba, ko ba abu ne mai sauƙi ba. To qala Allahu fihim, Allah yana magana game da mutanen da suke fifita wani a kansu, fi sana'ihi alaihim, a inda yake yabansu, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wani a kansu ko da suna da buƙata akan wannan abu. Wa man yuqa shuha nafsi, wanda ya iya kare kansa daga sha'awa irin tare da rowa irin tare, yayi abin da ya kamata na taimako, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne suka yi nasara. Inna kulla khala'iq al-muslim, inna kulla khala'iq al-muslim al-fadila, dukkan kyawawan ɗabi'u masu daraja na musulmi, wa kullu khisali al-hamida, da dukkan ɗabi'unsa na yabo aljamila masu ban sha'awa, inna ma hiya, zaka same su ne mustaqatun, ya samo su ne min yana bi'il hikimatul muhammadiyya, daga tarbiyya da hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya fi Annabi haƙuri yabo wani? Na babu. Babu wani wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sacrifice. Ba wani wanda ya kai Annabi ya fifita wani a kansa. Fadima ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta yi wanki, ta yi girki, ba abin da ba ta yi. Ta ji labari an ce an kawo barori wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo baya nan ta gaya da na Aisha cewa na ji an ce ya an samu barori, ina so ni ma abin ɗaya da zai dinga mu aiki. Ta ce yanzu zan gaya masa. Ta dawo domin ta ji an gaya masa ko ba a gaya masa ba, don ba ta ji motsin komai ba. Ta same shi, ya ce na ji saƙon da kika bari. Ta ce i so nake ka bani, ka ga dubi zani na, dubi kaza, dubi kaza. Ya ce kina so kenan in fifita ki akan mutanen al'ummar musulmi suna cikin buƙata in baki? Kaga yarsa ce da yake so, maki yana ta. A ƙarshe ba kawai sai cikin dare kawai zai musu sallama suna kwance, ya zo ya ce su dinga wani tasbihi. Kai yanzu kai ne ka halatta wani abu ka zo ka ce ka kama tasbihi, a sai ta ce to Kai ba sai kai tasbihin ba, ba da ne kiyaye ba. Amma kaga ya hana ta, sai kawai cikin dare zai sami, salamu alaikum, ya zo ce ku zaman ku, kin zo kin ce a baki bara da zai dinga miki aiki, ku yi haƙuri, gaya muku abin da ya fi wannan. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, ya fi wannan. To ai kaga yanzu ya shugaban ƙasa za ta saurari wannan karatun, ko gwamna, ko wani wata yar wani chairman, ko wani dan reps, ko wani sanata, ka zo ka ce za ka gaya masa ita, to shi ba bai zama malami. Ya ce shi ko malami baba yana zama malami ko zai ja min aya da hadisi, ai ba za ta yi da wannan ba. Zagin ka ma za a yi a ce kaga matsiyaci, Allah ya masa wadata ya zo nan. Eh, ba za a zargi sanata dan yi wannan ba, dan me? Saboda yanzu wannan wadata ce, wadata ce. Sai dai kawai a ce ya kyautata yansa, kada a zo a ce kada ka je ka ce za ka tozartar da yarka wai don takamar, ba haka ake nufi ba. Wannan misali kawai aka yi. Amma ya za a yi sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa ya bar yarsa cikin talauci, alhali yana da damammakin da zai taimake su? Inda laifin yake, ya taimake su da haƙƙin da ba nasu ba, ya kyautata musu fiye da abin da ya dace da su, wannan shine zai zama laifi. Amma ya taimake su da haƙƙinsa ko da haƙƙinsu na 'yan ƙasa, ko abokansa ne, ko 'yan uwansa ne, ko waye ya taimake su, in dai bai kauce wa doka ba, bai kauce wa ƙa'ida ba, ba za a kama shi da laifi ba. Ba za mu zo mu ci mutum ya zama kamar Umar bin Khattab ba. Umar bin Khattab yana zaune, sai ya ga wata yarinya ta shige tana haka, tana garau, ko wani yaro. Kai, wancan yaron kuma yana da yake tafiya. Abdullahi bin Umar ce, jikanka ne, ba dai ka takura mana ba, to shi ne ka gani da ka takura. Ya ce ɗana ne, jikanka ne, ka ce ka takura mana ba da zafi, to ka gani da idan ka ba gani da ke. Ya ce ku yi haƙuri, kwa sha, kwa yi buɗe baki a lahira, ba zan ba ku haƙƙin da ba naku ba. In kuma akwai haƙƙin ku da na hana ku, gaya mu. Ya ce ba zan baka ba. Na lokacin da ya zo yana rabo, ya ba wa ɗansa dirhami 300, ya ba wa ɗan Ummu Salama dirhami 500. Ya zo Abdullahi bin Umar ya ce, wani me yasa kake mun haka? Ni na girmi wannan, kuma na yi hijira, kuma ka ba ni dirhami 300 a shekara, shi kuma ka ba ni dirhami 500. Ya ce a'a, uwarsa ta fi uwarka, saboda uwarsa mata annabi ce, kai kuma uwarka ba mata annabi ce. Ko? Na biyu, uwarsa ta yi hijira sau biyu, Ummu Salama ta yi hijira sau biyu, kai kuwa sau ɗaya tak aka yi kai hijira. Haka wannan ma'auninsa ne. Amma sai na Abubakar ai bai haka ba. Ce ya ce kowa a ba shi daidai da kowa, in ma kana da wata nagarta tsakaninka da Ubangijinka. Da ka ga wannan ma'auni ne, fahimta fuska ce. Ko ka ɗauki Umar bin Khattab, ko ka ɗauki Allah ya ji kan General Adisa, yana minista, aka zo yana aka ce da shi ɗan jarida ya ce an ce yana tuhumarka abokanka da masoyanka su kake ba aiki, su kake ɗauka aiki. Ce haka ka gani zai yi. In wani ya zo kan kujera ba maƙiyansa, kaga shi ma ya daidai. In dai baka yi abin da shari'a ta hana ka ba, baka yi abin da ya kauce doka da ƙa'ida ba, ba ka da wani laifi. An fahimta? Shi ne kawai, kada ka zagi wani akan abin dai bai kauce doka da ƙa'ida ba. An fahimta ko? To shi ne kawai. To don haka kada wani ya zo ce a ya so yake sai ya sa kowa cuya saboda takamar abu Allah, ba haka bin Allah yake ba. Sannan au mustawhatun, ko kuma za ka ga duk inda ga musulmi ina samun irin waɗannan kyawun halaye ne daga hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw mustawhatun, ko kuma ya samo su min fiyo zatar rahmatul ilahiyya, daga alherin Allah. Wani ba koya yake zama mutumin kirki ba, haka Allah ya shi kawai. Ba koya yake zama mai kyauta ba, haka Allah ya shi kawai. Ba koya yake zama mai tausayi ba, haka Allah ya shi kawai. To shine yake cewa wani daga Karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗauko waɗannan kyawawan ɗabi'u, amma wani haka kawai Allah ya yi shi, haka Allah ya yi shi da yin alheri kawai, ba ruwansa. Da haka kowanne ya danganta da irin waɗannan. Fa'ala misali ƙaunin rasulul karim al-muttafaq alaihi, in maka koma kan irin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da malaman Bukhari da Muslim suka rawaito cewa la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mumini ba, hatta yuhibba li akhihi, sai ya so wa dan uwansa, ma yuhibbu li nafsi, abin da ke so kansa. Kaga wannan tazdadu akhlaqul muslim, zai ƙara wa musulmi kyawawan ɗabi'u da san alheri ga mutane da tausaya musu da kyautata musu. Sumuwan, ana cewa sumuwul malik, ina ƙara mutum ɗaukaka da daraja da martaba, wa uluwan, da ɗaukaka maɗaukakiya. Asalin sumu shine ka zama mai ƙima, mai martaba a zukatan mutane. Uluwa kuma shine darajar ka ta ɗaukaka na matsayi na abin da yake haka. Yace wa ala misal qaulin lahi ta'ala, da kusan kwacin fadar Allah maɗaukaki da ya ce wa yusiruna ala anfusihim, suna fifita mutane a kansu, walau kana bihim khasasan, ko da suna cikin matsanancin buƙata. Wa man yuqa shuha nafsihi, wanda ya hana kansa rowa irin ta ɗabi'a ta ɗan adam ta san kai, ya hana kansa san kansa da san ransa da rowa zuciyarsa, yayi alherin da ya kamata, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne suka yi nasara. Kana shu'urul muslim, abin da musulmi ke ji a jikinsa, da bature ke cewa feelings, shi ake nufi yana feelings, abin da mutum zai ji a cikin jikinsa sosai, bi hubbil khairi, na san alheri, ji kawai so yake yi alheri, warragabatu fil isari, da tsananin kwaɗayi ne ya fifita wani a kansa, alal nafsa, akan kansa, wal ahli, ko ya fifita wani akan iyalinsa, wal walad, ko ya fifita wani akan ɗansa. Wannan sufar irin wannan mutum ya zama yana da wannan ɗabi'a a jikinsa, ya zadu quwwatun, yana ƙara mutum ƙarfin imani da ƙarfin tunani da ƙarfin basira da kuma ƙarfin jajircewa. Wannan muwan kuma yana ƙara sa shi yaɗu alherinsa, binsa ga Allah, rayuwarsa ta zama kullum tana ƙara yaɗuwa, tana ƙara ci gaba, tana ƙara samun alheri. Amma fa mu sani ba, kada fa mutum ya zo ya ce sai mutane sun ɗebi dukiyarsu sun bashi. Ka zo yanzu zo ce Alhaji Bello Gogori, in ce yanzu duk kuɗin nan da yake da su in ce ya raba gida biyu ban rabi, ai na yi zalunci, na yi son zuciya. Amma idan na ce ban da miliyan 1, to kaga wannan ba za a ce na zalunce shi ba, don ba wata tsaya bace a wurin sa misali. A ko ba haka wani ko kaga wannan ba za ta zama na zalunce shi ba. An fahimta ko? To da haka ya danganta da ba za ka zo ka ce a'a ai kaza. Kamar attajirai, babu ruwanka da kuɗinsu, su yi zakka mai kyau, shi kenan kawai, su riƙe duk abin da Allah ya ba su, kada su ba kowa ko kwabo, sai zakka kawai, su yi ta mai kyau irin wanda Allah ke so, ta isa. Ba su sun yi alheri ba, ba sa buƙata. Ba za ka zo kana zagin su ba, ka zo ka ce don kuɗinsu ne, wahala suka yi suka samu. Ba za ka zo ka ɗora kanka wahala cewar sai sun maka alheri ba, amma su wajibi ne su yi zakka mai kyau, shi kenan kawai. Saboda irin wannan karatu talakawa suna son sa, suna jin daɗi su ga cewar ai kaza, sai a yi ta kamar malamin da aka ce ‘ya'yansa, wani attajiri ‘ya'yansa suka je suka kira wani mai wa'azi mai zafi. Kasan mutane sun san wa'azi mai zafi, a shiga wata gaba ɗaya a huta. To sai je ɗauko irin wannan malami mai wa'azi, ya zo ya kama wa'azi, ya kama wa'azi, ya kama wa'azi. Yara suka babansa kawai suke so a yi wa'azin da aka kwana ana surfa aya da kai mutane wuta akan kyauta da waye da waye. Sai ga babansa ya likus yana hawaye.
Suka ce alhamdulillah ya shiga. Shi ne suka ce kai baba, a yi wa'azin na malamin nan ya shige ka kaza kaza, mun ga har kana kuka. Ya ce wallahi ni ba shi nake kuka ba, ya kama da bunsurin gemun bunsurin da na da ya mutu, shi ya tuna min kawai nake ganin cewar yanzu ashe yana tuna min bakin ciki na bakin bunsurin da ne asara, shi ke tuna min, shi ne nake kuka, ba gemunsa ne ke tuna min bunsurin da ya mutu, ni ba wa'azinsa ne yake damuna ba. Kaga da haka babu abin da kama wani tsoho ya zo zai mutu, ana gani ina kuka, ana cewa alhamdulillah, ai baba, ai lahira ba haka take ba, ai Allah mai rahama ne, ai kaza da kaza. Amma kuma ga ya kura wa matarsa ido. Sai babban ɗansa ya ce baba, wannan kukan da kake yi me ke damun ka ne? Ya ce mutuwa zan yi in bari. Ya ce a ina ka ajiye kuɗin da baka gaya wani ba? Ya ce wannan budurwar da na aura sabuwa fil, ban gama morewa ba zan mutum mata. Kaga shi gaba ɗan na ganin cewar shi yana rigima, na ganin shi ba da take ga abin da yake gaban sa nan. To kaga abin da mutane suke so kenan, su idan su kawai su kuɗin da ubansu ya mallaka suke so kawai su samu, ba ruwansu da wani imaninsa ko wani. To da yawa haka wani lokaci talaka yana sanya ji wa'azi mai lallasa masu kuɗi, mai lallasa masu mulki, saboda yana sa ran ya samu romo. To ba nan take ba, ba nan take ba. Kai ma kanka akwai taka matsalar, kai ma ka je ka kula taka ma. Ai ba sai mai kuɗi ba, talaka ma ai shi ma ana buƙatar yi alheri ko? Domin annabi ya ce dirhami ɗaya ya rinjaye dirhami 1000, dirhaminsa ɗaya biyu ya ba da ɗaya haƙurin ɗaya. Kaga to dan kada irin masu sabon imanin nan mutum ya je kama ya ɗebi dukiyarsa ya ce zai kama raba mutane ba ji ba gani wai shi shiga aljanna, ba haka ake nufi ba. Ka yi alheri, ka yi sacrifice, amma kada ka yadda kai za ka dawo gobe. Shibli wani babban sufi ne, dukiyarsa ga attajirin gaske ne, mai kuɗi ne, ya ɗebi dukiyarsa duk ya raba wai saboda tsoron Allah. Bayan ya yi wannan sai wani bako na girma, gidansa ba abinci da zai ba bakon, sai tafi wajen makwasinsa ya gaisa lafiya lafiya, ya ce yaya? Ya ce na yi bako ne na girma, kuma yanzu gashi ba ni da abin da zan masa. Ya ce ka gani, da baka ɗabi dukiyar ka duk ka zubar ba, da ba za ka zo ka gayan ba, amma yanzu da ka riga ka yi wa kanka gashi ka je ka taimake shi. Kaga bai kamata ba. An fahimta? Yawwa, dan kada mutane su ce a bari su ba Allah su je garin Isa ne kuma su je su shiga ruwa, ba ce haka. Inna abdan, bawa na Allah, kal musulmi, kamar musulmi, ya ishi mausulan billahi, yana rayuwa ne akan kullum yana son ya samu alaka da dangantaka da Allah subhanahu wa ta'ala. La yabta'u radaban bi zikrihi, bayan da za a yi karaban musulmi da tunanin rahamar Allah, da tunanin azabar Allah, da san me zai yi Allah ya so shi, me zai Allah ya yarda da shi. Wa qalbuhu, zuciyar musulmi, la yabrahu akifan ala hubbihi, kullum cikin san Allah take, da kuma san abin da Allah yake so, da san abin da Allah zai farin ciki da shi, da san abin da Allah zai sa yarda da shi. In sarraha fi malakutin nazari janal ibar, idan ya daga kansa ko ya saki ransa yana wani tunani, to yana tunani ne saboda ya ba shi wata fassara ko wata abin da ba shi ke cewa daga na gaba kai ganin zurfin ruwa, ko wanda gemun su ya ƙone in ya sai shafa nasa ruwa. To wani lokaci shi musulmi idan ya tsaya ya dubi, kai yanzu ga wannan attajiri ya mutu ya bar biliyan 10, ya bar biliyan 100, amma yanzu ga 'ya'yansa nan kuma sun zo sun gama jin daɗin kuma sun dawo talakawa. Kai ya kamata ni ban san me nake. Kamar misali wani attajiri, Allah ya ji kansa, shi ba shi da burin da ya wuce sai fili ya sai gida, ya sai fili ya sai gida. To yana da fili kusa da wata mace da bai santa ba. To rannan ya zo duba filayensa, sai wannan mata ta zo ta durƙusa, ce Alhaji barka da yamma. Ya ce lafiya lafiya.
Ta ce wallahi da mu kullum ina so in ga waye mai filin nan na kusa da ni. Ya ce to ni ne. Ta ce wallahi ina ta tara kuɗi, ina so in gina masallaci a wannan filin, to amma ni ban san yadda zan ba. To shine yanzu na tunda na ganka ga kuɗin nan a gina min masallaci. Ya ce kaga muna kan banza muna ta sayan gidaje, ga mace ma talaka ta gano wani abin da mu gano ba. Shi ma sai kama gine-ginen masallaci. Kaga shi ya samu ibar. To shine malami yake cewa in sarra fi malakutin nazar, idan yayi nisa yi ta tunani, yayi ta tunani, yayi ta tunani, yayi ta tunani akan rayuwar duniya, janal ibar sai ya jawo masa tunani cewar kai, wai da nake ta neman kuɗin nan ba ji ba gani, me na shirya wa rayuwata ne a lahira? Da nake ta neman kuɗin nan ba ji ba gani, to wai ina nake son zuwa ne? Da nake ta neman kuɗin nan ba na hutawa, ba na zaman lafiya, shin wai yanzu in na mutu me za a gani a tunani? Wani alheri za a ce na yi? Kun gane? To shi ne yake cewa in yayi tunani, yayi tunani, yayi tunani, shi musulmi a ƙarshen da shi, Bill Gates da ya gama zuwa mai kuɗin mai da kuma yi duk kuɗin ya yi wa ko? To shi ne irin wannan nan abubuwa. Kamar Alhaji Bako Kontagora, Allah ya ji kansa, ina jin wasu ku sun san shi, Alhaji Bako Kontagora da attajir ne mai kuɗin gaske ne. Kaga shi ya yi kuɗi, shi yana da akawun, ina tsammanin ma lokacin da ya mutu a wancan shekaru, akawun ɗin kyauta abin da ya rage a cikin akawun ɗin miliyan 30 ne, wanda akawun ɗin da kawai yake ɗiba yake yin kyauta da shi, akawun ɗin kyauta ne, duk wani alheri daga ciki zai ɗiba abin nan. Kaga da ya tashi mutuwa ya ce, to kaga ya ce waɗannan marayu an ba su kaza, waɗannan kaza an ba su kaza, waɗannan da suke makaranta kuɗin karatunsu har su gama su je university an ba su kaza. Kawai karkasa kuɗin gaba ɗaya ya bar abin da za a gada ku. Kaga su waɗannan yara idan suka girma sun san cewa Alhaji Bako Kontagora ya yi musu wani abu a rayuwarsu. To shi ne abin da malami yake faɗa cewa shi musulmi, cewa inna abdan kal musulmi, bawa irin musulmi ya ishu mausulan billahi, yana rayuwa ne kullum yaya zai samu alaƙa da Allah, ya zai samu kusanci da Allah. Lisanuhu, harshensa, la yabta'u, baya samun jinkiri, wato baya fatara. Raɗaban kullum harshensa ɗan yake bi zikiri wajen zikirin Allah, harshensa baya yin shiru wajen zikirin Allah kullum, ba a samun fatara, wato ba a samun sakaci wajen zikirin Allah a harshen musulmi. Wa qalbuhu, zuciyarsa kuma la yabrahu akifan, ba ta gushewa, tana nan a raha fi madal ibra, ibar sai jawo masa lura, ha ya kamata in yi kaza, ai ya kamata in yi kaza, ya kamata ko in yi kaza, ya kamata in yi kaza. Wa in awrada la izo masa da tunanin aya irin ta suratul muzammil wa Fatir ko ta suratul Fadiri da Allah yake cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum. Wato in tunanin sai tafi cikin Alqur'ani, to yana tunani ne akan ayoyi irin su suratul muzammil, irin su suratul Fatir. Wato duk lokacin da shi musulmi tunaninsa ya ja shi a game da ayoyin Allah, to yana tafiya cikin Alqur'ani. A cikin Alqur'ani kuma ayoyin da za su haɗa shi da Allah yake dubawa, kamar misali suratul muzammil, kamar ayoyin da ke cikin suratul Fatir, cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum, aikin alherin da kuka yi min khair dan suka gabatar da kanku, min khairin na alheri, aikin alherin da kuka gabatar da kanku, tajiduhu, za ku same shi inda Allah, a wajen Allah, huwa khairan wa a'zama ajra, fiye da yadda kuka aikata alherin haka Allah zai saka muku da kuma lada mafi girma. To tunaninsa in ya tafi a Alkur'ani zai so mu tuno abin da Allah yake cewa duk alherin da kai Allah zai saka ma, duk alherin da kai zai baka sakamako fiye da shi. Aikin Allah zai dinga tunowa da abin da Allah zai ba shi ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, zai dinga tuno duk wani alheri da kai, tajiduhu inda Allah, zaka same shi a wajen Allah, huwa khairan, ya ma fa alherin da kai daraja, wa azama ajra, kuma ya fi shi girma. Kamar da Annabi ke cewa idan kai alheri zai zama kamar saraki ne ya samu doki irin wanda yake so, ya dinga kiwonsa, ya dinga kiwonsa yadda zai zama lafiyayyen doki. To haka sadakarka da alherinka Allah zai sa dinga rayuwa, ina rayuwa har sai ran lahira Kaga sannan za a daina haɓaka wannan abin da kai. Sannan kuma zai duba ɗaya aya ta cikin suratul Fadiri, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka dinga yin alheri da abin da muka ba su, sirrin a ɓoye wa alaniyatan da a fili, yarjuna tijaratan lan tabur, suna sa ran kasuwancin da ba a yin hasara. Ba don komai ba, saboda sun san liyuwaffiyahum ujurahum, Allah zai saka musu ladansu, wa yazidahum min fadli, har ma ya musu ƙari akan alherin da suka yi. Innahu Allah gafurun, mai gafara ne, shakurun, kuma yana gode wa duk alherin da mutum yi. Shi ne ya ce to daga irin wannan tunani da yake yi ne, ihi ta ƙarar duniya, duniya ta zama ba ta da ƙima idansa. Ba fa ce aka ce kada ka nemi kuɗi ba, ba ce aka ce kada ka nemi duniya ba, a'a, ba ta da girman da idanka zai rufe har tafi komai daraja, tafi rayuwarka, tafi lafiyarka, tafi kwanci hankalinka, tafi jin daɗinka. Yanzu idan misali mutum ya zama da cewa idansa ya rufe akan neman kuɗi, ba kwanci hankali, ba hutu, ba farin ciki, to me amfanin kuɗin? Talaka ya fi jin daɗi kenan. Kun gane? Ya zama da cewa kawai dan duniyar yanzu wani da yawa waɗansu da suke neman kuɗi, in ka zo ka ce me yasa kuke neman kuɗi har kun wuce buƙatar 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 ku, me yasa? Ba shi da amsa, sai dai kawai na neman kuɗi kawai. Yanzu kuma da Abubakar ɗin da kuke kallo, wannan dattijan da yake wani kafin luwai a bashi miliyan 10, a bashi miliyan kaza, in ka ce saboda Allah yanzu Malam Abubakar, me yasa kake so a baka miliyan 10?
Na ce ai ka samo mun mai
Na ce me yasa kake so? A'a, me yasa kake so a baka kyautar miliyan 10?
Domin in ji daɗin rayuwata.
To mafi yawan mutane su ma haka ne. Ka yi daidai, Allah ya baka miliyan 10, amma kashe ka za ta yi in ka samu. Allah kashe ka za ta yi in ka
Labarin wani sahabi wanda yake gwamna ne, aka zo aka kai gaban Sayyidina Umar, yake ga yadda yake kasa dukiya, ya sai abincin dabbobi, ya sai kayan yaƙi, ya more rayuwarsa, ya zuwa abu.
To.
To haka ni ma nake so more na samu.
Yayi, Allah saka mu.
Ba da ko kuma sai ne haƙuri.
Wato mafi yawan mutane, wata rana Umar bin Khattab ana zaune ana hira, sai wani ce ni burina a ce gidan nan da muke zaune cika da kuɗi, cika da kuɗi. Umar bin Khattab ce, wani ce ai ni burina in yi kaza, wani ce burina in kowa ya dinga burace burace. Umar bin Khattab yana jin su, bai ce da su komai ba. Rannan sai kuɗi suka zo, yake so ya nuna wa musu cewar yadda suka fahimta. Sai aka ɗebi kuɗi masu yawan gaske, dirhami kamar dinari 500, ya zuba a jaka, ya ce kai wa Abu Ubaida Aljarrah, idan ka kai masa kada ka tafi, ka zauna haka ya zai da su. Ba ce na ce ka je ka aikata ba, labari zan baka don ka ga yadda za ka ɗan rage, za ka iya. To da aka kai Abu Ubaida Aljarrah, aka ce gashi ji Amirul Muminin. Ita to me yana sanar ya min da kuɗi, ga mutane a gari. Yace wance an ce mijinta ya mutu, kai mata kaza. Wance an ce tana riƙe da marayu, kai mata kaza. Wani an ce kaza. Haka ya rabar da kuɗin nan gaba ɗayansu. Idan ya ce ai na kai masa, ya ce yayi da su, ce kaji kaji kaji. Ya ce to sai sake ɗibo wasu, ya ce kai wa Mu'azu bin Jabal. To shine ya zo, salamu alaikum, Amir bin ce kawo maka wannan. Ya ce to duba, ya ce to yanzu ya zo ya ce zai kawo min kuɗi, alhali gawa ne ina cikin hali kaza, kai masa kaza. Wani ina cikin rabo, shine matarsa, wani ya shiga cikin gida cike kina magana wai babu cefane, to gashi nan kuɗi sun zo yana ta rabo, ta fito a guje. Yanzu kai saboda Allah muna cikin wani halin zaka zo ka kama.
Rabar da kuɗi, ragowar jaka sai jefa mata, ashe ragowar dirhami biyu ne. To sannan ya ɗauki wannan isa ke zuba a jaka, ya ce a kawo wani cikin sahabbai. To suka dawo suka yi bayani, ya ce to waɗannan su ne abokan tafiya, al'umma suke kallo ba kansu. To kaga wannan ba za ka iya neman su kullum a yau ba. A'a, sai dai ka ce dai wanda yake da biliyan 1000 ya yi alheri da biliyan 50 ko biliyan 10. Ya yi biliyan 1000 ai ba kaɗan ba ne, amma dai ya ɗauki biliyan 50 a cikin 1000, ai nawa ne fasanta ɗin kenan? Eh? 5%. 5%. To 2.5. Eh, to kaga inda ya tsara yadda zai kashe su, ai za su yi amfani. To ba za a ɗora wa mutane a ce su zo don ana magana fifita ka zo ka cutar da rayuwar 'ya'yanka da matanka da kai kanka don ka taimaki al'umma ba. A'a, wannan kamar annabi da sahabbai da suka siya. Ba ga Sa'ad bin Abi Waqqas ba, annabi ya ce ka mutu ka bar dukiyar da 'ya'yanka za su rayu cikin wadata ba cikin talauci ba. Amma Ibn Taymiyya yana magana a cikin siyasar shar'iyya cewa 'ya'yan Banu Umayya waɗanda iyayen suka bar musu dukiya ta fitar hankali, ya ce na gansu suna bara. Amma Umar bin Abdul Aziz wanda aka zo ake ce da shi to gashi za ka mutu ba ka da kokobo da za ka bari, ya ce ɗayan biyu ne, in yaran nan mutanen arziki ne, ni ko mutumin arziki ne, Allah yana wa huwa yatawalla salihin. In ko yaran nan ba mutanen arziki ba ne, ban musu abin da za su yi barna ba. Yace sai gashi na ga yan Umar bin Abdul Aziz suna kyautan miliyoyin kuɗi. Ba za ka zo ka dogara da wannan ka zo ka ce za ka bayan ka cikin talauci ba. A'a, kai dai ka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su da samar musu hanyoyin wadata da gina su akan neman kuɗi, su iya neman kuɗin kafin ka mutu. Amma baka koya a yanka neman kuɗi ba, tara kuɗi ka koya musu, ba san yadda ake nema ba, ran da ka mutu huce haushi za su, huce haushi za su. Don me? Saboda sun daɗe suna jin haushinka, ba ka taimakon su, suna ganin kai in ma ka sai musu motar miliyan 50, su a haukansu suna ganin motar miliyan 100 za ka sai musu, saboda san wahalar neman kuɗin ba. Za ka suna jin haushinka. Ran da duk ka mutu, wannan mota ta miliyan 100 zai fara biyan buƙata. Kamar yadda wancan mafulatan ya je ya zuba kuɗin sani ya ɗauki waina guda ɗaya. An fahimta? Da kada mutane ce za su je su jarraba imani alhali ba su gama shirya ba. Ka dai yi alheri, amma yadda kai ma ba za ka cutu ba. Yawwa. To shi ne ce ta karar duniya, in mutum ya tsaya ya ga girman Allah da girman alherin da Allah zai wa mutumin da ya taimaki al'umma, ya kyautata rayuwar al'umma, ya yi wa al'umma abin da zai amfane ta, sai ya ga duniya ba ta da wata daraja. Kamar yadda sabon annabi sallallahu alaihi wasallam duk dukiyar da Allah ya ba su, wannan bai ta rufe musu ido ba, suna ganin duniya ba ta su komai ba. Wasdaraha, ya ɗauke ta banza. Wasdafal akhirata, ya zaɓi lahira. Wani tabaha, ta zama ita ce zaɓinsa. Wa man kana haza haluhu, mutumin da yake ganin girman Allah, yake ganin abin da Allah zai bashi ya fi abin da yake hannun duniya, yake ganin duniya ba ta isa komai ba, kuma ba ta kai abin da za a rufe ido a kanta ba. To wanda yake Allah yake gani da girmansa, fa kaifa la yabzula bi sakha'i malihi, yaya zai zama da in zai alheri ba zai alheri na jin daɗi ba? Abin da ke cewa sakha, wato kana alheri kuma kana jin daɗi, wato kana yin alheri cikin farin ciki, cikin jin daɗi, shine sakha. To mutumin da yake ganin girman Allah irin wannan, yaya zai zama ba zai dinga ba da dukiyarsa alhali baya jin wata wahala, daɗi ke ji da murna da farin ciki, har ya zama kai da ibawa ya fi ka farin ciki. Walam yuhibbal khaira, walima la yuhibbul khair, me yasa irin wannan ba za ka gaishe da san alheri ba? Dole zama da san alheri saboda ganin girman Allah.
Ina ganin girman alherin Allah, ina ganin girman aljanna, kuma ya da sakamakon Allah. Wala yu'siru gaira, ba yadda za irin wannan ya zama na bai fifita wani a kansa ba. Man alima anna ma yuqaddimuhu al-yawma yajiduhu gadan, duk mutumin da wala yu'siru al-ghayra, me yasa ba zai fifita wani sa a kansa ba? Dan me? Man alima, duk wanda ya san cewa anna ma yuqaddimuhu al-yawma, duk wani alheri da yau, yajiduhu gadan, zai same shi gobe, huwa khairan, ya ma fi wanda ya bayar, wa azama ajran, kuma ya fi girman lada ma akan abin da ya bayar. To irin wannan ba abin da zai hana shi ya fifita wani akan sa. Saboda me? Saboda ya san abin da Allah zai bayar. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yarda su da Allah da ganin girman Allah, shi yasa ya zama da cewar ba sa ganin wani mutum ya fi kuɗinsa ya fi su daraja, sai dai su sun fi kuɗin. Amma kuma mu sani, kada mu manta da rayuwar yau. Yau farashi in ka sai kaya yau, gobe zai ɗaga, in ka saya jibi gata zai ɗaga. In ka ce za ka je ba ka yi tattali ka yi nutsu ba, to za ka zo ka wayi gari ka zargi kanka. Ubangiji cewa yi wala tabsutha kullal basti, kada ka zubar da hannunka kawai ka ta kashe kuɗinka baka tunani, fa ta da maluman mahasura, ka waye gari cikin zargin kanka, kuma ka zama ka rasa ma inda za ka, kowa kana ganin kamar duniya ta tsane ka. Da haka ba ana nufin mutum ya je ya manta rayuwa yau ba. Halin da muke ciki a yau ya ishe ka ka zama mai tattali. Yanzu dai, yanzu ni yau misali zan maka, da na je na ce a cika min mota ta nuna min danja, na tsaya na ce to bari in jarraba in gani zan yi full tank. Da ya dinga zirawa, sai na tsaya daga ƙirga aljihu na tukuna, na tabbatar cewar wato ina da 'yan kuɗi tukuna don kada in ji kunya. Na ce tun da na ga layin man nan yana yawa, na ce cika min ita taf. Da ya gama yana zuwa sai ce ba shi ₦10,000 da ɗaruruwa da 190. Na ce ah, wannan kaga kuɗin bitil uku kenan fa na miƙa, kuɗin fijo lafiyayya guda biyu, kuɗin marsandi. To amma ga yau ya zama kuɗin mai. Yauwa ka lokaci a na huɗu tunanin gobe da jibi, na biyar sannan kuma wanda Allah ya taimaka kuma ka dinga masa alheri, ka tabbatar ka kuɓuta. Ah, wani ya ce ya Rasulullahi ina da dirhami ɗaya, ya ce ci a cikinka. Yace ina da wani, ya ce ‘ya'yanka. Ina da wani, ya ce matarka. Ina da wani, yaran gidanka. Ina da wani, kai abin da ka dama. Ka tabbatar ka tsare rayuwarka da mutuncinka daga ka je ka roƙi wani, da ka je ka sai da kadararka, da ka je ka ci bashi, da ka je kana neman alfarma, har ka nemi alfarma a wajen wanda bai kai matsayinka ba, ka ƙasƙasta. A'a, alheri muhimmi ne, amma in ba ka da ikon yin alheri, yi wa kanka. Kamar yadda wani bai ya gaya wa ɗansa, ya ce babbar shawara ta ka so kanka. Gaskiya ne, ka fara son kanka tukunna, ka taimaki rayuwar kanka. Kada ka yadda ka ce za ka ɗebi dukiya saboda ka bi Allah, kai kuma ka shiga uku. Abinda Bahaushe ke cewa kyauta ka shiga ɗaki mai kuka. Yadda wannan rayuwa take tafiya a ruɗani. To yanzu ni in banda Allah ya rufa min asiri, an biya ni albashi na, na je na sha man 10,000, to ai na shiga ruwa ai, ko ba haka ba ne? To haka dan haka ni ma ba dan an biya ni albashi ba, ba zan yi gangancin je ce a min fultanka ba. Ni ma man 2,000 zan ce a zuba mun, ko na 3,000, in tabbatar dai ba ta je inda za ta ɓata min fulta ba. Na zo man 3,000 ya ishe ni, man 5,000 ya ishe ni, amma in je in yi full tank, to ni ma sai na tabbatar na cikin natsuwa tukuna. Na mu ya zuba ce yana da ja, a yau shi ma kansa jan kansa yake. Wai Alhaji Bello yana da ja cewar a'a, to in ma ya faɗa dai shi mai kuɗi ne, ni kuma mai rufin asiri ne. Ka fahimta ko? Eh, to da haka shi Alhaji Bello in ma mai full tank miliyan 1 ne, Na san zai iya siya. Ai shi ba talaka ba ne, shi mai kuɗi ne. Kayan kullum shadda yake sawa ko mai ɗinki. Yauwa. Kai dai kawai yau ne ka kawo kuɗi, tunda Allah ya fito da kai lafiya, wata ya ƙare, ka kawo wani abu. Yauwa, ai gaskiya ne, kamata ya kawo 100,000 ko ya kawo 50,000. Ko ba ka ji? Alhaji Bello Gogori, tunda Allah ya fito da kai lafiya, to ko ka kawo dubu, yau dai wata ya zo ƙarshe, yau 1 ga watan Januwari, ko ka kawo 50,000 ko ka 100,000, don yau ba za ka zo ka ba mutane wata 500,000 ba, saboda ka fito lafiya, Allah ya kuɓutar da kai. Ah, dubi da kake kyalli, kake haske, tunda Allah ya kiyaye ka baka mutu ba, ka rayu. Kudin addu'a ne. To, an fahimta ko? To da haka mutumin da yake ya san Allah, ya san girman Allah, ya san abin da Allah zai masa sakayya da shi, irin wannan babu wani abu da zai yi irin ya yi alheri na jin daɗi, ina farin ciki, ina annashuwa, kuma zai so alheri, kuma zai so ya yi alherin nan, kuma zai fifita wani a kansa. Wa hazi khamsun min ayati isarin muslim, ga waɗansu alamomi, ga waɗansu alamomi guda biyar da za su nuna maka misali na yadda musulmi ya fifita wani a kansa. Wa hubbuhu lil khairi, irin yadda musulmi yake son alheri. Natluha bil haqq, za mu gaya maka waɗannan bayanai bisa dacewa da cancanta, liƙaumin ya aƙilun, amma mai hankali. Alhamdulillah. Sai mu tsaya ne. Za ka Alhaji Bello sai ka ji karatun rana ya yau don ka yi motsi ko? Yauwa. Allah ya ba mu. Wa alaikum salam. Na? Ya kyauta, haka ake so, in ma bai biya yi zunubi. Cewa ya yi mahaifiyarsa Kirista ce, shi yake biya mata kuɗin mota ta je coci. Ai wajibi ne ma ka sayi mata mota da direba da zai dinga kai ta coci don Lahadi. Wajibi ne mahaifiyarka, wajibi ne ka sai mata mota da direba lafiyayye da zai dinga kai ta coci, kai kuma kana musulmi, wajibi ne kai wannan. In ko baka da kuɗin sai mata mota, to wajibi ne ka biya mata kuɗin mota. In kuma kana da mota, wajibi ne ka ɗauke ta ka kai ta coci ta yi sabis, ka jira ta ta fito, ka ɗauko ta ka kawo ta gida, kai kuma ka tafiya ka masallaci. Wajibi ne. Kuma wajibi ne idan lokacin Kirsimeti ya yi ka ba ta abin da take buƙata na Kirsimas. Wajibi ne kuma ka yi nuna mata farin cikinka a ranar da ke Kirsimeti, ka ce happy Christmas, happy New Year, duk kai mata. In matakka ce kuwa damun wannan ma dole ne. Yauwa, da in matakka ce ma dole ka sai mata Bible, dole ka sai mata cross, dole ka kai ta church. Yauwa, in matakka ce, matakka Kirista, dole ka yi mata wannan. In ba ka yi ba ka saba wa Allah, ka yi haram. Yauwa, ba daidai ba ne. In abokinka ne, kada ka ni kai na har yanzu na so nake samu lokaci abokai na rabaran rabaran in ce da su happy Christmas. Har yanzu ban samu lokaci na nutsu na yi musu happy Christmas ba, amma insha Allah zan samu lokaci in yi musu happy Christmas insha Allah. To bismillah, ci gaba.
Ya ce jan hankali yake so ka yi.
Na'am.
Jan hankali yake so ka yi.
To.
Game da wanda ake mutuwa a musu gadon yara ƙanana.
Na'am.
Wanda suke ake ba musu gadon yara ƙanana a hannunsu, ba su ba yaro har yaran su girma shi kuma ya mutu. Wannan
Eh to wannan Shehu Dan Hudu ya ce daga ciki ina magana ne kan mutanen da aka ba su dukiyar marayu su riƙe, amma kuma su zo su cinye dukiyar nan har yaran ma su girma ba su gaya musu dukiyarsu ba ce, su kuma su sa ta cikin dukiyarsu, a ƙarshe su mutu 'ya'yan su ɗauka gadon ubansu ne, alhali ba gadon ubansu ba ne, gadon waɗannan marayu ne. Shi yasa kullum muke wa Alhaji Salisu Sambajo addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya.
Saboda lokacin da aka ba shi dukiyar wasu marayu suna ƙanana, ya ta juya musu wannan dukiya, dukiyar da bata wuce 500,000 ba, amma ta rayu har ta sai musu kadara, ta rayu ta kai su makarantu, ta rayu har ta fi ƙarfin ka ce miliyan 30, amma 500,000 ce. To kaga wannan bawan Allah irinsu ba su da yawa. Allah ya yarda da shi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa lafiya. Da haka Shehu Dan Hudu ya ce daga cikin abin da yake kawo sharri a cikin ƙasar Hausa shine danne gadon ƙananan yara a hana su, kuma idan sun girma a ce babansu ba da komai ba, duk abin da ya bari sun cinye. Wannan kuskure ne. Shi sa da Aisha take cewa duk wanda aka bashi dukiyar magada ya sa ta a hannu amintacce a dinga juya kuɗin, don kada zakka ta cinye su, kada bukatun yaran su cinye su.
Wannan shi ɗalibin wannan makarantar ne, za a masa operation na biyu a nan Aminu Kano, yana so su
To wannan ɗan uwa namu za a yi masa operation na biyu, muna fata Allah ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya sa ya zama ya rayu rayuwa ta farin ciki. Allah ya faranta masa rai da wannan aiki da za a yi masa. Allah kuma ya taimaki likitocin su yi aiki yadda zai ci gaba da rayuwa da amfanin rayuwarsa. Mu kuma Allah ya kiyaye mu daga mu je asibiti. To waye daga hannu wannan? To
Saboda haramta masu cewa haram ne sa ce happy Christmas.
yau dan wani malami ya ce haramun ne ka ce wa abokinka happy Christmas, ko ya ce ba za ka ci abincinsa ba, ko ya ce kaza, ba fahimta fuska ba ce. Ubangiji ba ka yi ce ba. Lokacin da Kiristocin Najran suka zo Madina suna zaune da Lahadi ta yi, ai cikin masallacin Annabi suka yi sabis. Yara da sahabai suna leƙa su ta taga, an hana su. Kuma ga wani alarama nan a bayan ka gwani ne. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim wallahu na'am inna Allaha ya ce inna Allaha ya ƙarfafa inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ibn Arabi al-Maliki ya ce da musulmi suna da hankali sun fahimci wannan aya da an ji daɗi. Allah ce an tabarruhum, birru fa, birru abin da ka ce birru fa, ka yi wa mutum gaya girmamawa da kyautatawa da ba za ka iya fili ta ba. To ga mun wanda za ka masa. Kuma malaman musulunci su suka ce idan kana auren Kirista ka kai ta coci, wasu suka ce ka tsaya sai ta gama sabis ka kawo ta gida, wasu suka ce ka kai ta ka je ka dawo ka tabbatar baka sa mata lokaci ba, kai za ka sai mata Bible. Sai idan kana da girma idan mutane kada a ce da kai ba ka da kirki, wani ɗauka Kirista ne kai, sai ka aiki wani. Amma ba ka ba, kai za ka je ka siyo mata Bible, ka siyo mata cross. Kuma da Ubangiji ya ce ka ci abincinsa, kuma ya ce ka aure ta, to me ya rage akan wannan? Kuma idan ka ce da mutum ina wata aya da ta ce kada a yi, babu, sai kwashi sai ya wace ya wace zai yi. In ka ce ina hadisi sai ya wace ya wace. Ko mafi yawan waɗannan fatoyi sun afku ne bayan yaƙin Crusade, cewar musulmi sun ji haushin irin yadda Kiristoci suka je suka yi a Kudus, mace da ciki a yanka ta, a feƙe cikinta, a ɗauko ɗan a yanka shi. Dan mutum ya yi zalunci ba zai hana ka yi daidai ba. Wanda ya zalunce ka, in ka zalunce shi, ai shi ma zalunci kai. Barna da Kirista suka yi a Crusade ba wani musulmi da yake son sa, domin iya barna ta isa, amma wannan ba zai sa kuma ka zo kai fatawa ba daidai ba. Mun yadda su Ibn Qayyim sun yi saboda su ma sun riski wancan zabi, amma ba ka Qur'ani ce ba, ba ka hadisi ce ba. Babu. In ka ce da mutum ina aya ko hadisi da suka ce ba zan ce da shi happy Christmas ba, yawo zai yi, babu gundarin aya, ba aya, babu hadisi, fahimta ce, fahimta fuska ce kuwa. Amma ni a shirye nake, ina nan kuma ina jin haushi saboda ba raban wani sun je su bance da su, ni ma suna ce da ni barka da sallah, barka da azumi, barka da kaza, kuma ina nan na samu lokaci zan zauna in kira su a waya, in sa kuɗi a wayata ko da 2,000 ce ko 5,000, in kira su in ce happy Christmas Arias, To ai yau ɗaya ga wata ya zan yi ke? Eh, Arias. Ai kaga su musulmi da sun fahimci Qur'ani, sun fahimci yadda annabi ya rayu da kiristoci, da ba za su yi wannan mu'amala ba. Yanzu abokinka kud da kud kuna tare da shi, amma ka zo ka kasa taya shi farin ciki saboda kai na musulmi shi na kirista. Kuma cewa aka yi fa in yayi aka yi masa mutuwa sai kai masa ta'aziyya. Kawai ce aka ce in ka je ka ce Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya musanya muku da wanda ya fi shi alheri. Aka ce sai kai masa ta'aziyya. Lokacin da Asma'u yar Sayyidina Abubakar, babata ba ma kirista bace ba ma gujiya ce, ta zo ta ce tana cikin buƙata, ta samu annabi, ya Rasulullahi, babata ya ce ki je ki kyautata mata duk abin da take so. Lokacin da ummu abin nan Zainab, annabi ya daina mata magana kwana 50, amma ƙofar ɗakin ta yake kwana. Murnar annabi ya dawo, kawai tana kwanta dishi a bayanta, murnar ya dawo, ta yanta baiwa. Ta ce na yanta baiwa. Ya ce kash, da kin gaya mun akwai yan uwanki da ba musulmi ba, ki tura musu ko su sayar su amfana ko kuma su yi musu aiki. Kayan kai da ka cewa an taimaki kafirci, kila kafircin naka ma ba a san iyakarsa ba, sai dai kawai dan kana kalmar shahada ne. Wala ta'awunu 'alal ismi wal udwan. To ai in ka kamo wannan, mu koma Qur'anin, ita wannan sura, la yajrimannakum shan'an qaumin an saddukum ko al masjidil haram anni an ta'tadu wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa. Wannan ayar ta sauka ne lokacin da musulmi aka hana su shiga Makka, aka wulaƙanta su, aka ci mutuncinsu, aka ce su da shiga Maka sai baɗi. Ubangiji ya ce wa la yajrimannakum shana'anu qaumin a wancan an saddukum ko al-masjidil haram an ta'atadu ko wancan kuma la yajrim ai guda biyu ce. Eh, a ba wata aunin ba, ai la yajrimannakum da ƙwayar nauce bari bace. Ala Allah ta'adilu, wannan nake so in ɗauko. Ala la ala dan kada wani mutum dan yi maka ba daidai ba wannan ya sa ka ce wai kai ba za ka yi adalci ba. Shi sai ce ala, kaga a larabci ala an la uku, abu uku yayi emphasis. Kada ka ce wai dan wani mutum ya maka ba daidai ba ko ya zalunce ka ko ya maka kaza, kai kuma ka ce wai kai ba za ka zama adali ba. Kada ka so mai haka. To da aka waye gari zama da cewar kai kawai dan kiyayyarka da Kirista har ya sa baka tunanin cewar wato ka bi Allah, kawai kana tunanin ka tafi da sentiment da emotion kawai cewar baka san sa. Yanzu kai baka tunanin cewar alherin ka ya sa ya tausaya musulmi wata rana ko ya ji kunyar musulmi a kanka. Shi ne lokacin da Alhaji Tanko ya kasai da aka zo ana magana rigimar PDP jo lokacin Jonathan, ita to yanzu in mutumin nan mu muka zo mu ci zarafinsa ba, in yi nasara muka ce to mu da muka mara muka baya ya za ka yi da mu, ka ci mutuncin yan uwanmu? Ai ba zai yiwu ba. Amma da yake ba a fahimce shi ba zai aka sa shi a wuta. To duk sa shi a wuta yanzu ba sai ku fito da shi ba. Wato addinin musulunci da ƙur'ani an fahimci yadda yake, to waɗannan ayoyin su zaka je ka karanta ka san cewar ba haka ba ne. Shi yasa Allah ya ce dan an hana ku shiga Makka an kore ku, sai kuma ku zo ku ce ba za ku musu adalci ba. Lokacin da su Huzaifa suka ɓata, kafirai suka kama su za su yaƙin Badar, suka ce da su to za mu sake ku amma kada ku shiga yaƙin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to, da suka dawo sai suka taho yaƙin annabi ce ina kuka yi? Suka ce ai bata muka yi, amma mun haɗu da kafirai sun ce sharaɗin su sake mu ba za mu taimaka maka a yaƙi ba. Yace to ku koma Madina. Suka ce ai kafirai ce kun musu alkawari. To kai ba a amalgamation ba a kanka? Eh, ba ya amalgamation ba. Kaga wannan su biyu ne fa, ɗa da uba. Annabi ce tunda kun musu alkawarin ba za ku mara mana baya ba, ku koma Madina.
Ku jira mu, amma za mu raba ganima da ku, ba za ku karya alkawarinsu ba. Ba alkawari ba ne? To, wato wannan addinin illarsa 'yan talla. Allah ya ji gan mallasar kamar wata ran da ya ce mushkilatu haza dini banuhu, mushkila wannan addinin masu addinin sau da yawa ba su gane shi ba, ba su fahimce shi ba, ba su san shi ba. Shi yasa sai mutum dinga rigima da sunan mai yana bin Allah da sunan, ba haka addini yake ba na musulunci, ba haka yake ba. Annabi bai taɓa yadda a muzanta wani dan baya musulunci ba. A'a. Ba yanzu duk wani mutum da ya gaya wa annabi magana, Abubakar ya shara masa tafi, haƙoransa suka zube. Sai ga mutum ya zo yana cewa ga abokinka nan ya zubi mun da haƙora. Ya ce, ah, kai ko me kai ka? Ya ce, ka yi gaya magana. Ya ce, to ai ba haka za ka yi ba. Dan ya ce Annabi Musa ya fi ni, ai ba haka za ka yi ba. Ya ba shi haƙuri. Amma ba ce aka ce kuma kowa zagi annabi ka ƙyale shi ba ne. A'a, ya danganta da shi da ya zage shi, ya ma san me yake yi. Yanzu dan mutumin Denmark wanda shi bai da akwai Allah ba ma tukunna, bai yarda addinin musulunci ba, Viking ne ko? Yan Viking ne, yan Scandinavia ne, yan Viking ne, yan Viking ne su a tarihi. Sun san me Allah ma da annabi da addini. Da haka sai ka tsaya ka yi tunani. Amma kai saboda wai kana son Allah, kana son annabi, kana son addinin musulunci, amma kuma Allah ga yanda yake so kuma ga yanda kake so. Kawai dan ranka ya ɓaci sai kai abin da ba shi kenan ba. Da haka wajibi ne mu koma cikin Alƙur'ani mu fahimci shi, bai fahimci rayuwar annabi da sahabbansa. Wani mutum ya ce da ɗauko maka littafin Ibn Qayyim, wannan da ya magana kan majus, ba shi ne ma wani ba. Wasu lokuta su kansu malamai na dacen ɗin ma sukan yi fatawa cikin zafi na fusata. Ai mutane ne. Dan adam yana ya Ibn Taymiyya da kansa ya ce sai ya zama wani mutumin kirki salihi, amma son zuciya ko bacin rai ya fusge shi ya je ya fatawa da take da son rai. Amma kai ba za ka ce, ba za ka gane ba cewa son rai ko son zuciya, saboda kai nagarta ka kalla. Shine Ibn Musayyib yake cewa jullun man la yuzkaru ma'aibahu. Akwai mutanen da ba za ka iya faɗa aibinsu ba, ba dun ba su da shi ba, saboda mutane ba za su gane aibin ba ne. Sai ka ce to shi kenan ba ko. Za ka kada ku ɗauki waɗannan abubuwa da malamai suke saɓani, fahimta su ce ba aya ba ce, ba hadisi ba ne, tunani. Ko da mutum zai ce ai Ibn Taymiyya ce kaza ce, shi ma da ya kawo ya kawo ra'ayin malamai biyu. Bismillah na ƙarshe kai. Eh. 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 Eh, mutumin ƙasar gabas ne kenan. Farar fata ne ko? A to ba laifi, ya halatta yi. Galibi sunaye ne na ƙasashen gabas, mutanen ƙasar gabas, Iraq, Iran, Pakistan, Bangladesh, su ne suke da wannan sunaye. Abin da amma da an ce mutum Muhammadu Nabi, ma'anar sa nufin Muhammadu na annabi. Ba ne kamar da ake cewa ta annabi, ai ana cewa ta annabi ko? Ya ba laifi. To. Eh. Coci. Eh. Wani yake gare shi in ya ga da mai mata wa'azi ko kada ya mata wa'azi ba a ɗora masa ba. Shi dai an ce kyautata mata har ta gane yana da mutunci, addininsa yana da nagarta. Ta fahimta? Yawwa. Da haka wannan mutum ya zo ce wa'azi, ai Allah bai ce yi mata wa'azi ba ko kada yi mata wa'azi, ce aka ce kyautata mata. In ta ga nagartarsa ta musulunta, in kuma aka yi samu tsautsayi shi na da rauni ya bi ta, shi ake tsoro da mu. Amma ba ce dan kana auren mace kirista kuma wa'azi ya hau kanka ka dinga mata wa'azi, ba ruwanka. In kai mata wa'azi na da kyau, in ba kai mata wa'azi ba kai laifi ba. Ka fahimta ko? Waɗannan duk kwashe-kwashe ne da mutane suke, ai dole kuma ya dinga mata wa'azi. To ya faɗa? Ai shi sa lokacin da Sayyidina Umar ya ce duk wanda yake auren kirista ya sake ta, Huzaifatu bin Yamani ce ba zan saka ba. Aka yi aka Umar ya ce Allah ne ce in sake ta, ba Allah ne ce da ta bace eh ce sai ban sake ta ba.
Bayan Umar bin Khattab ya rasu sai ya sake ta. Aka ce, me yasa ka sake ta yanzu? Yace dan mutane su san wannan ra'ayin Umar ne, ba magana Allah ba ce. Sannan kuma ba zan zubar da mutunci na ba, ɗauka aikin banza na aikata, a san cewa ba saɓan Allah ne ba, Allah na bi. Yanzu kuma zan yi biyayya ga Umar bin Khattab, a san akwai bambanci tsakanin bin Umar da bin Allah. Wannan shine musuluncin da mu muka yi imani da shi, kuma kansa muke tafiya. Kai ne na ƙarshe ku biyun nan. Na? How birthday? Wannan birthday al'ada ce, ba ta da wani muni. In ka ga dama kai, ga dama kada kai. In ka nuna cewa ai birthday aikin kafirai ne, shin idan aka zo abubuwa nawa musulmi suka ɗauka da ba na musulmi ba ne suka mai da shi na musulmi, suka yi adaptin? Hijirar da kake amfani da ita ba daga wajen kafirai aka ɗauko ta ba? Ai lissafin diya da kake kallo musulmi suna amfani da shi daga bayanin Uqbatu bin Abi Mu'ayt ne, wanda ya tufa wa annabi yau, shine ya shirin kuma Allah ya karɓi shirin ya sa shi a cikin Qur'aninsa. Ka fahimta? In wannan ne sai a kawo maka hukunci hukunci ba iyaka waɗanda ba na musulmi ba ne, amma musulmi suka ɗauka don yana da kyau. Dan ka zo ka yi birthday na ka cika shekara 5 ko shekara 10, me laifi a ciki? Ai kiristoci suna yi. Abu nawa ne da musulmi suka ɗauko da ba na su ba ne suka yi? Ka fahimta? Wannan duk su ana ganin ku samari ne matasa, kawai kanku yana zafi da daɗi a kawo muku ra'ayi mai zafi don sai ku dinga jin an ba Allah, mu kuma ku ɗauka kamar wasa muke da Allah. Ai ba fi mu san Allah ba ai. To ba fi mu san sa ba ai. Yadda ake son a shiga aljanna haka muke so mu shiga aljanna. Yadda ake son a shiga mu aljanna ma da muke so mu shiga, so muke mu shiga wanda ba sama da ita. Yawwa, inda muna da aikin da ya fi wannan karantarwar daraja, ba za mu dinga wahal da kanmu a nan ba. Amma saboda ba mu ga abin da ya fi shi ba a rayuwarmu, da haka muka riƙe shi kankan har mutuwa nan da shekara 1000.
Allah ga mata malam. Ni da na tsinci naira miliyan 10 na samu, amma ina da ƙara'in kashe kuɗi.
Eh.
Ni a yaƙini na tabbata cewar kuɗin nan ba za su kai shekara ba. Na iya warar kaso 10% in yi in baiwa Allah.
A sam kaji wai mutum ya tsinci miliyan 10, wai shi yana eh?
Ina nema na samu miliyan 10, amma ina da ƙara'in kashe kuɗi.
A'a, tsinta kai ko samu kai?
Samu.
Ya naka ne. Mutum ne ya samu kyautar miliyan 10, ko wani fitar da zakka ya bashi miliyan 10, kuɗinsa ne. Wai yana da ƙara'i, mai da magana ƙara'i? Ai ajiye kuɗin za ka yi ka dawo cikin hayyacinka, kada ka taɓa su bayan wata 3, saboda yanzu baka da hankali. A baka talaka, a baka miliyan 10, ai kada ka so mu taɓa su, ka ajiye su a banki sai bayan wata 3 ko 6, kai ta tunani kana rubutawa, kai ta tunani kana rubutawa, ka samu masu hankali su gaya maka ya za ka yi da su. In ba haka ba ko za ka sai ka gama kashe su kaf, ko ka je ka sayo su mota ƙwaya ɗaya ka daki garu ta fashe, shi kenan ka shi hasara. An fahimta? Duk mutumin da ya samu miliyan 10, ai yana buƙatar ya zauna sai bayan wata 3 zuwa 6 tana ajiye, ya gama tunani na hauka na hankali na hauka na hankali, sannan ya samu masu nutsuwa su gaya masa ya zai yi da miliyan 10. In yana cikin talauci da yunwa da waye, ya ɗauki miliyan 1 tak, ya sai kayan abinci da sabulu da man shafawa da meye da meye na miliyan 1, miliyan 9 ya zubarta sai bayan wata 6 ya ci gaba da rayuwa tukunna. In ba ka ba sai ka zo kai da dama akan ka samu kuɗi ko ba taimaka amfani ba. To akwai waɗanda muka ce za mu dinga yi wa addu'a. Akwai Alhaji Datti Magaji Yako, mahaifin abinan Ali Datti Yako na Refs. Akwai Alaramma Malam Sabiu Tofa, akwai kuma Alhaji Hassan Yasar, akwai Alhaji Aminu Sani wan Ambassador Bala Sani da matarsa Hajiya Rakiya, da kuma Malam Ado Gwaram da Dr. Hayatu da Latu Gwarzo. Waɗannan kullum za mu dinga musu addu'a har zuwa wani lokaci. Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu da ala, mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai. Sannan kuma akwai Dr. Datti Ibrahim Ahmad, bawan Allah wanda kowa a nan masallacin ya san shi, wanda Allah ya masa rasuwa aka yi jana'izarsa ranar Alhamis.
Mutumin kirki mai son addini da gaskiya. To Allah ya masa rasuwa, za mu ci gaba da yi masa addu'a nan koyaushe. Yana da abubuwa da yawa, amma saboda lokaci, akwai lokaci da 'yan siyasa suka so su jefa shi cikin fitina. Su ba san cewa likitoci sun rantse ba za su yi barna ba, sannan kuma shi a ɗabi'arsa ma bai san me fajirci ba. Aka tura masa waya ta yarinya kyakkyawar gaske lafiyayya, ta je wajensa a matsayin ba ta da lafiya don ya duba ta. Sun ɗauka zai kula ta, ya kuma duba ta tafiyarta. Ita ke lafiya ke da ba ki buƙatar ki ɓata lokacinki, sai dai tunaninki ne ki gaya miki ba ki lafiya. Ta tafi. Sannan wata bayan wannan aka sake turo masa wata, ita ma wadda dan dai a jefa shi cikin fitina. Ita kuma ce to ke kina da yan malaria, amma ga ɗan magani ki je ki sha, shikenan kin samu sauƙi zuwa da sati guda shikenan. To su da kansu waɗannan mutane suka shirya masa wannan makircin, su da kansu suka zo suke bashi labari, sun jarraba shi domin su jefa shi cikin halaka, Allah kuma ya tsirar da shi. To Allah ya ji kansa radiyallahu anhu. Akwai mahaifiyar Awwalu Muhammad Tahir Ƙaura wadda Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma ɗan Alhaji Ali mai gilas Hausawa wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai yar yayan Malam Umar Azare wanda Allah ya mata rasuwa. Akwai sirikin Kamalu Alhaji Sallau Makaho Tofa wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai kakar Injiniya Muhammad Mansur Tofa wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai Malam Yusuf Kusada, mahaifin Gambo Kusada, Katsina State, wanda shi ma'aikaci ne a zonal office na IG Sharaɗa, AIG Sharaɗa, wanda Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Ya'u Gwadabe wanda shi kanin mahaifiyar Alhaji Muhammad Lamida ne, wanda Allah ya masa rasuwa. Muna fata duk Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu la'ala, da kuma Allah ya ba mu tsahore da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.